Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Duk zaton Nihad aljanin dare ne ke taɓa ta cikin hijabi, tun da dama ta shi ta kwana a ranta. A rikice take ta taɓa jikinsa tana ƙoƙarin cire hannunsa daga bakinta, ta ƙara ƙwalla wani ihu kamar za ta shiɗe. Bayan ta gano shi ne ta faɗa jikinsa da sauri ta rufe fuskarta a ƙirjinsa tana kuka sosai ta ce, "Don Allah ka ce Abba ya canja mana gidan nan, ni ba zan iya zama ba wallahi, wayyo Allah na shiga uku." Ya riƙe ta shi ma ya ɗaura fuskarsa saman kanta tana jin yadda yake sauke numfashi still yana riƙe da ita. Ƙamshin turarensa shi ma ya taimaka wajen ƙara kwantar mata da hankali. Sun fi minti 10 haka jin yaƙi sakinta ta ɗago a hankali har lokacin gaban tana faɗuwa tana kallon shi cikin duhun. A hankali ta ji ya sake ta ya koma ya kwanta, tana ganin haka ta yi saurin kwanciya a bayansa tana kuka a hankali. Ko minti 5 bai ƙara ba bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Nihad kuwa ba ta sake komawa baccin ba. Duk tunaninta ƙila shi ma ya ga aljanin daren ne shi ne ya ji tsoro ya riƙe ta haka. To shi ma yana jin tsoro ina ga ita. Hakan ya ƙara ɗaga mata hankali ta dinga shige masa tana shishshekar kuka ta takure cikin hijabinta. Raba daren Nihad ta yi tana musu gadi, duk motsin da ta ji sai ta ƙara maƙale mishi. Sai kusan ƙarfe 4:30 bacci ɓarawo ya sace ta, a hankali Khalil ya buɗe ido ta dalilin tada sallah da aka yi. Ya miƙe zaune da ƙyar ya zauna switch ɗin ɗakin da ke ɓangaren da yake juya yana kallon ta. Baccinta kawai take ya kalli towel ɗinta da ke can side ɗin sai kuma ya sauka daga kan gadon ya shiga banɗaki har ya dawo daga masallaci Nihad ba ta farka ba. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai da sauri ya ɗau ƙaramar wayarsa ya fita daga ɗakin. Sai ƙarfe 7 saura Nihad ta buɗe ido a hankali bin ɗakin ta da kallo sannan ta kalli gefenta, towel ɗinta ta gani a yashe ta zaro ido ta kalli jikinta da sauri ta miƙe tana gyara hijab ɗinta kada ya ganta haka. Tunanin hakan ya sa ta rufe fuskarta da fulo tana ƙara rufe jikinta da hijab ɗinta a kunyace. Daga ƙarshe dai ta miƙe ta shiga banɗaki bayan ta idar da sallah tana ta zaune saman dadduma har gari ya waye gaba ɗaya. Sannan ta miƙe ta fita ta koma ɗakinta. Wanka ta yi ta shirya ta fito falo. Ba ta gan shi a falo ba sai wayarsa da ke saman kujera ta kalli ƙofar kicin ɗin alamar yana kicin. Ringing wayar ya fara yi a hankali ta kalli ƙofar kicin ɗin da sauri da ta ga kamar bai ci ba tunda bai fito ba tana tafiya a hankali ta ƙarasa gun wayar ta ɗauka tana kallon mai kira. Faza ta ga an rubuta a sikirin ɗin daidai nan ya fito daga kicin ɗin ta mayar masa da wayar ta ajiye. Kamar yadda take kallon sa shi ma haka bai yarda ya kalle ta ba ya tafi gun wayar ya ɗauka. Kallon sikirin ɗin yake ko ƙiftawa babu yana ta kallo har kiran ya katse ta ga ya zauna ba tare da ya san ya yi hakan ba. Still kuma idonsa na kan sikirin ɗin. Sake kiransa aka yi ya ɗaga kai ya kalle ta suka haɗa ido sai kuma ya ɗauke kansa ya miƙe ya nufi ƙofar fita compound. Bayan ya fita still bai daina kallon wayar ba kuma ya ƙi ɗagawa zaunawa ya yi saman dakalin da ya saba zama ya ɗaga kiran tare da sallama. Ba a ba shi damar cewa wani abu ba ko damar gaisuwa ya dai yi shiru yana sauraron shi har ya gama faɗin abin da zai faɗa ya rufe ido a hankali ya ce gobe insha Allah. Yana faɗin haka ya ji an katse wayar ya kalli sikirin ɗin sai kuma ya jinginar da kansa da bango. Ya zauna a nan ya fi na awa ɗaya ya kasa shiga cikin gidan. Nihad da ke zaune a falo ta miƙe ta shiga kicin ta ga shayin da ya haɗa a mug har ya huce har Nihad ta iso inda yake bai sani ba. Inuwarta ya gani ya sa ya ɗaga kai ta jingina a bango ta ce, "Me yasa ka bar shayi a kicin a buɗe kuma?" Bai ce mata komai ba ya tsaya na kusan minti 2 can ta juya ta koma ciki. Dafe kansa ya a karo na farko ya yi nadamar barin wayarsa a kunne.
Yawanci sai zai yi waya yake kunna wayar yana gama. Ya yi nadamar barin ta a kunne kuma zai kashe, amma kusan wata 3 yanzu ya daina kashe wayar. Tashi ya daga ƙarshe ya shiga cikin gida. Tana zama saman kujera ta bi shi da kallo kamar ya sani ya juyo ya kalle ta. Ta ɗan turo baki ta ci gaba da kallon tibin da take. Har bayan azahar Khalil na ɗaki. Ya ta ja na ƙwanƙwasa gate, ganin ba ta ga alamar zai fito ya buɗe ba ta miƙe ta tafi ɗakinsa. Murɗe ƙofar ta yi ta shiga ciki, a rufe ta ga idonsa. Ta ƙarasa inda ya ajiye makullin ta ɗauka ta fita. Tana buɗe gidan ta ga Naf da Zuli a tsaye. Ta ɗan buɗe ido cike da fara'a ta ce, "La, sannunku da zuwa." Naf ta ce, "Nihad, yaushe Husna ta bar gidanki?" Nihad da gabanta ya mugun faɗuwa don suna cewa Husna aljanun daren da ta manta ne suka faɗo mata. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Jiya da safe." Naf ta kalli Zuli sai kuma ta kalli Nihad ta ce, "To lafiya ƙalau ta bar gidanki?" Nihad ta marairaice ta ce, "Ni dai da safe na ganta jikinta wani iri kamar an zane ta, fuskarta duk ya kumbura, haka ma bakinta da idonta, shi ne ta ce min wai aljanun dare ne suka mata haka." Naf da Zuli suka kwashe da dariya, barin ma Naf sai da ta kai ƙasa saboda dariya. Naf ta ɗago bayan ta yi dariyarta mai isarta ta ce, "Hala ku biyu kaɗai ne a gidan ko?" Nihad ta girgiza kai ta ce, "A'a, shi ma yana nan ai." Zuli ta ce, "Ke kuma kina ina sanda aljanun daren ya yi mata haka?" Nihad ta ce, "Ni dai bacci nake, kuma ai kun san an yi ruwan sama. Kawai na tashi da safe na ganta a kicin duk an zane ta. Ta ce in miƙo mata jakarta da wayarta." Dariya kawai su Zuli suke har da kyakyatawa. Nihad da yi kallonsu take ba dukkanta ya ɗaure. Naf ta ce, "To sai ku daure ku zo ku duba ta a asibiti don tana can rai a hannun Allah, an ba ta gado. Mu kuma ce mana ta yi ba ta kwana a gidanki ba, hatsari ta yi za ta tafi Kaduna jiya da daddare. An kira ta mamarta ba lafiya." Nihad ta gwalo ido tana kallon su. Naf ta ce, "Ai kam dai tana asibiti da aka taɓa kwantar da ƙawar Zuli. Na san kin gane asibitin ko?" A hankali Nihad ta ce, "Na gane." Naf ta ce, "Sai ki gaya masa ya kawo ki ki duba ta. Don da aiki ake da niyyar yi mata a idonta ɗaya, daga baya kuma idon ya buɗe kaɗan." Nihad ta ce, "To zan gaya mishi." Naf ta ce, "Mu yanzu akwai inda za mu, amma za mu haɗe a asibiti anjima in ya kai ki kenan." Nihad ta ce, "To." Daga haka suka koma. Motar Naf ta bi su da kallo suka ja suka tafi. Sai da suka bar layin sannan ta juya ta koma cikin gida, tsaye ta gan shi bakin ƙofar falo. Tana ƙarasawa balkoni ya haɗe rai ya ce, "Waye ya ƙwanƙwasa gate ɗin?" Babu yabo babu fallasa ta ce, "Ƙawayena ne. Sun zo za su ce min Husna tana asibiti ba ta da lafiya. Wai har za a yi mata aiki a idonta ɗaya. Ni dai wallahi ka kai ni in duba ta tunda a nan gidan aljanun daren suka mata haka." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar ya dinga kallonta can ya juya ya koma ciki. Bayan la'asar ta ga ya shirya yana riƙe da makullin mota, ta miƙe da sauri kafin ta ce komai ya ce, "In kin shirya ina jiran ki, idan kuma ba ki shirya ba in yi tafiya ta." Da sauri ta tafi ɗaki ta ɗauko hijab ɗin ta saka. Bayan sun bar gidan ta ga sun hau saman titi ta ce, "Asibitin za mu je?" Ya ce, "Okay." Nan ta gaya masa asibitin, tana ganin sun kusa asibitin ta ce, "Ba za mu siya mata wani abu ba?" Ya ce, "Okay, za ki siya mata wani abu kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Me za ki siya mata?" Ta ce, "Ga masu firij can, kawai ka tsaya mu siya mata." Bakin ya daidai wajen ta buɗe motar ta tafi ta ce su haɗa mata firij na tanki. Suna haɗawa ta shigo motar tana kallon shi ta ce, "10,000 ne." Ya ce, "Okay, ki ba su." Ta ce, "To ina ATM card ɗin?" Ya ce, "ATM ɗin wa?" Ta wani kalle shi ta ce, "Naka mana." Ya ce ni na ce ina da kuɗin siyan firij ne? Ta marairaice, "To amma ba sai da na tambaye ka ba." Ya ce, "Ba ni da kuɗin biyan firij ɗin ƙawarki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Na shiga uku. Bayan ka sa na ce su haɗa ɗin."
Ni yanzu ya zan ce musu? Ya ce ke ina ATM ɗinki? Ta yi narai-narai da ido ta ce ba ni da shi. Kuma wallahi babu ko sisi a akawun ɗina tunda Abba ya daina bani kuɗi. Ya ce sauka ki ce musu mayar da firij ɗinsu kin fasa siya. Ta gefen ido take kallon alamar ATM card ɗin nasa da ke aljihun rigarsa. Can ta zura hannu da sauri ta cafki ATM ɗin. Riƙe aljihun ya ce ke? Ta haɗe rai ta ce idan baka saki ba zan karya wallahi. Sai kuma ya cire hannunsa a hankali. Ta turo baki ta zare ATM card ɗin ta sauka daga motar ya bi ta da kallo. Ta ba suka cire kuɗinsu ta koma mota da firij ɗin ta saka ATM ɗin a handbag ɗinta ta kulle. Bayan 'yan sakanni kawai ya tada motar suka bar wajen. Suna isa asibitin Nihad ba ta taɓa tunanin zai shiga ɗakin ba, amma sai kawai ta ga ya shiga. Husna na haɗa ido da shi sai da ta firgita. Sunaf da Zuli da wasu ƙawayensu biyu da ke ɗakin suka miƙe ganin irin firgitar da ta yi. Nihad ta kasa ƙarasa cikin ɗakin ta maƙale jikin ƙofa ganin yadda kamannin Husna ya canja. Ita tsoronta ma take ji yanzu. Shi kam ya ƙarasa can cikin ɗakin har gun gadon ya kalli Sunaf a hankali ya ce sannunku. Siyama ƙawar Naf tana murmushi ta tashi daga saman kujerar da take zaune ta ajiye masa tana kallon shi a hankali. Cikin taushin murya ya ce yauwa sannu, ta ce yauwa sannu da zuwa ga kujera. Ya ɗan kalle ta ya ce na gode, ki zamanki. Kallon Siyamar kawai Nihad take babu yabo babu fallasa. Ai tun da Husna ta kalli Khalil sau ɗaya ba ta sake yarda ta kalle shi ba, sai mutsu-mutsu take yi a inda take zaune kamar wacce cinnaka ya ciza. Naf da Zuli da Siyama sai kallon Khalil kawai suke. Ya dafa gadon da Husna take yana kallon ta da kyau ya ƙasa da murya ya ce, kamar ba shi yake magana ba ya ce ya yake jin jikin naki? Naf ta kalli Zuli da sauri. Husna dai kai kawai take gyaɗawa ba bakin magana ko kaɗan Nihad ba ta ji abin da ya ce ba. Yana gyaɗa kai ya ce to Allah ya sauwaƙe. Ina mai miki maraba da gidanmu a duk sanda kika ga damar zuwa. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar wajen, duk suka bi shi da kallo. Zuli da Naf sai kallon juna suke da wani irin yanayi. Husna dai ba ta ɗago kai ba. Yana isa bakin ƙofa ya amshi firij ɗin hannun Nihad ya ajiye musu nan bakin ƙofar a saman wani tebur. Ya juya ya kullo musu ward ɗin. Har suka shiga mota Nihad ba ta iya ta ce komai ba, kamar yadda shi ma babu abin da ya ce. Ta kasa yadda Husna ce ta koma haka. Tana ganin yau hanyar gidansu ta ɗaga kai ta kalle shi. A ƙofar gida ya yi fakin ta sauka ta shiga gidan ba tare da ta jira shi ba. Tana shiga falo ta kalli Nihal da ke zaune a falo tana ce mata barka da zuwa da fara'a. Nihal bata wani saurare ta ba ta ce Umma fa. Nihal ta ce ba ta nan. Nihal ta taso tana kallon ta ta ce kin ga yadda kika yi wani fresh kika ƙara haske sister, amma kin rame, mu je ki gaida momi. Daga haka ta ja ta zuwa ɓangaren momi. Nihal dai gabanta sai faɗuwa yake don yau kuma bata san me momi za ta ce mata ba. Ga mamakinta da ta gaida momi sai ta ga ta amsa mata normal. Cikin sanyin murya ta ce momi ina su Sudais? Momi ta ce sun tafi Islamiyya. Ya gida? Ta ce lafiya lau. Momi ta ce ina Ibrahim ɗin? A hankali Nihad ta ce yana ƙofar gida. Momi ta ce okay. Nihad ta daga kai ta kalli momi da ke kallonta ta ce momi Sudais ba su taɓa zuwa wajena ba. Momi ta ce za su je insha Allah. Nihal da ke zaune falon ta miƙe ta fita. Momi na kallon Nihad ta ce kin shiga kin gaida abanki ne? Yana falon shi. Nihad ta ɗan girgiza kai ta ce a'a. Momi ta ce to in za ku tafi ki shiga ki gaishe shi. Nihad dai ta sunkuyar da kanta ba ta ce komai ba. Bayan 'yan sakanni a hankali momi ta ce ina sake tunatar miki ki riƙe mijinki, ki bi shi ki masa biyayya ki zauna lafiya da shi. Farin cikinsa ya zama naki, baƙin cikinsa ma ya zama naki. A yanzu ba ki da wani gata a duniya sama da shi, shi ne gatanki.
Nihad, kar ki yadda ki bari ɓaraka ya shiga tsakaninku har a jikanku. Abbanki ba kallon ki zai yi ba, tunda a haka ƙaddararki ta zo sai ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddararki, sai Allah ya dube ki. Insha Allah ina da yaƙinin Ibrahim ba zai cuce ki ba, ba zai bari ki yi kuka ba in har kika amshe shi a matsayin mijin da Allah ya zaɓa miki a nan duniyar. Nihad ta ɗaga kanta hawaye na sauka a idonta tana kallon mahaifiyarta. Momi ta ce, "Duk wani wanda zai zuga ki kar ki zauna lafiya da shi, ba son ki yake ba, maƙiyinki ne shi Nihad." Nihad ta gyaɗa kai da ƙyar, hawaye na bin kuncinta ta ce, "To Momi, na gode." Ita kanta Momi daurewa kawai take cike da ƙarfin hali ta ce, "Idan ma da wani abu da za ki iya dinga amsar wayarsa ki kira ni har zuwa lokacin da zai yarje miki ki riƙe waya. Allah ya miki albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa." Nan ma Nihad kai kawai ta gyaɗa ma Momi, hawaye na sauka a idonta. Sallama Khalil ya bakin ƙofar falon, Momi ta amsa ya shigo ciki. Kallo ɗaya ya ma Nihad da ke goge hawayen idonta ya zauna ƙasa ya gaida Momi a hankali. Ta amsa da fara'a tana tambayarsa gida. Miƙewa Nihad ta yi, wasu hawayen na sauka a idonta, ta fita daga falo ta koma main falo. Nihal na ganin ta ta miƙe tana kallon ta har ta zauna a kan kujera. Nihal ta ƙarasa ta zauna kusa da ita sanye ta jawo ta jikinta ta ce, "Ki yi haƙuri sister, na san duk abin da Momi ta gaya miki abu ne da zai taimake ki har ƙarshen rayuwarki. Ina son gan ki cikin farin ciki kamar yadda kike da." Nihad ta fashe da kuka sosai. Nihal ta rungume ta ita ma tana hawaye. Nihad ta yi kukanta mai sarta, Nihal kuma tana rarrashinta. Daga jajayen idonta ta daga jajayen idonta tana kallon Nihal da ita ma idonta ya ja, cikin rawar murya ta ce, "Amma ke ma ai kin san abin da zai yi da wanda ba zan yi ba ko Nihal? Kin san ba zan taɓa yin wannan bidiyon in bar shi a wayana ba, ba halina ba ne yin bidiyo haka." Tana faɗin haka ta ƙara fashewa da sabon kuka. Nihal ta rungume ta a sanyaye ta ce, "Na sani ba halinki ba ne. Amma kuma muna fatan rana ɗaya gaskiya za ta bayyana. Insha Allah za ki yi dariya wata rana." Kai kawai Nihad ta gyaɗa mata tana share hawayen da yake tsaya mata. A hankali Nihal ta ce, "Mu je falon Abba ku gaisa, yana ciki." Nihad da dai ta yi shiru, Nihal ta miƙe ta kamo hannunta suka nufi falon Abba. Nihal ce ta yi sallama bakin ƙofar falon. Ya amsa ta shiga ciki tana riƙe da hannun Nihad. Tunda ya ga Nihad ya haɗe rai sosai, Nihad da ya ta kasa ɗago kanta. Ta sa sai da suka zauna daga gefen Abba tana kallon Abba a sanye ta ce, "Sista ɗita ce ta ce ta zo za ku gaisa." Sai a sannan Nihad ta ɗaga idanuwanta ta kalli Abba cikin rawar murya ta ce, "Abba, ina yini?" Ya miƙe ya ce, "Wa ya kawo ki gidan nan?" Cikin kuka ta ce, "Tare muka zo da shi." Abba ya ce, "Ba na ce ba na son in sake ganin ƙafarki a gidan nan ba. Wato kina ƙetare dokokina ko shi ya sa kika zo?" Nihad na kuka ta ce, "Don Allah Abba ka yi haƙuri." A fusace Abba ya ce, "To bari ki ji, yau ya zama na farko ya zama na ƙarshe da zan sake ganin ƙafarki a gidana. Ba na buƙatar ki. Ba na buƙatar ki kwata-kwata. Ki je ki yi rayuwarki amma wallahi kar in sake ganin ƙafarki a gidan nan. Idan kuma ba haka ba duk abin da na yi miki ke kika jawo kanki. Sannan ita ma uwarki zan ɗau mummunan mataki a kanta in har kika sake shigo min gida." Nihal ta fashe da kuka sosai ta ce, "To ni ma Abba ka samar min wani wajen daban don in na koma makaranta babu abin da zai sake dawo da ni gidan nan. Me yasa kake haka ne kake mata haka kamar ita ta rubuta wa kanta ƙaddara? Me yasa kake haka Abba? So kake wani abin ya same ta? Kar ka manta fa ita 'yarka ce kuma ita ma ba a san ranta abin ne ya faru ba. Me yasa ba za mu taya ta rungumar ƙaddararta ba ko za ta samu sassauci a ranta? Me yasa za ka dinga korarta Abba?" Da mamaki Abba ya ce, "Ok rashin kunya za ki mun? Ni kike gaya wannan maganar?"
Nihal ta miƙe tana kuka sosai ta ɗago Nihal suka fice daga falon. Tsaye Khalil da ya fito daga fat ɗin Momi yana kallon su nan saman kujera suka zauna suna kuka a tare. Sai ga Abba ya fito falon yana ganin Khalil ya ce, "A kan wane dalili ka kawo ta gidana? Ba na ce maka ko da wasa ba na son ganin ta a gidana ba, don me za ka karya min umarnina?" Shi dai Khalil bai iya ya ce komai ba sai kallon Abba yake. Tare da Abba ya ce, "To yau ya zama rana ta ƙarshe da za ka kawo ta gidan nan, kai ma ba sai ka zo ba, ku yi zaman ku a can kawai. Wai ma ba cewa kai za ka koma Zaria ba, me ya zaunar da ku war haka? To gobe ka tattara ku bar garin nan, bana kuma buƙatar duk abin da zai sake dawo da ita a Kano. Gidan da ka ce ka samar muku da farko na san akwai sauran kuɗin da na tura maka wancan satin akawun ɗinka, ka yi amfani da shi ka biya hayan gidan sannan ka ajiye min mukullin motata." Shiru Khalil yana kallon Abba babu ko ƙiftawa. Duk wannan abin Umma da dawowarta daga anguwa kenan ta yi still bakin ƙofa ta kasa ƙarasowa. Momi da ta jiyo muryar Abba ta fito tana tsaye ƙofar falonta. Abba ya kalli Nihad yana nuna mata ƙofa cikin tsawa ya ce, "Tashi ki fita." Tashi Nihad ta yi da sauri. Nihal ta riƙo ta cikin kuka sosai ta ce, "Amma ai tana da damar da za ta tsaya, ba za ka kora ta ba saboda kuskuren da ba ita ta yi ba, ba ita ta rubuto ma kanta ƙaddarar nan ba ai na ga." Muryar Umma suka ji tana cewa, "Kul Nihal, karen hauka ya cije ki ne ke ja in ja da mahaifinki? Ashe ke mahaukaciya ce dabba ban sani ba, ba ki da hankali. Ki ji min mahaukaciya shashashar yarinya, ko duniyar ce ba ki son gamawa da ita lafiya?" Nihal ta saki Nihal tana kuka sosai ta miƙe da gudu ta wuce ɗakinta ta ɗau waya ta kira Yaya Faruk. Umma ta nufi Abba ta ce, "Alhaji, ka yayyafa ma zuciyarka ruwan sanyi, kada wani abin ya je ya same ka don Allah." Cikin tsawa Abba ya ce, "Su fitar min a falo kawai." Umma ta kalli Nihal da damuwa ta ce, "Tashi ki fita Nihal." Sai kuma ta kalli Khalil ta ce, "Ka ajiye masa makullin motar Ibrahim, ku je kawai kun ji." Miƙewa Nihal ta yi tana kuka sosai ta nufi ƙofa. Khalil ya ajiye makullin motar da ke hannunsa saman kujera ya bi bayanta har suka fita daga falon. Juyawa Momi ta yi tana share hawayen da ke zuba a idonta ta koma ɓangarenta. Abba ya shige falonsa a fusace, Umma ta bi bayan shi da damuwa. Har suka kai gate Nihal ta kasa daina kukan da take tunda suka fito dama Aminu ke kallon su da duk wanda ke compound ɗin ranar sai da ya jiyo murya Abba. Aminu da ya sunkuyar da kai ya kasa cewa komai a karo na farko ya ji tausayin rayuwar Nihad, zuciyarsa ya karaya sosai. Khalil ya dafa shi a hankali ya ce, "Za mu yi waya." Daga haka ya fita gate ɗin. Aminu da ya bi su da kallo ya kasa cewa komai har suka isa titi Nihad ba ta daina kukan da take ba.